Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna 10 ga watan Fabrairun 2024, kuma za mu kawo muku shiri ne na musamman kan wayar da kan 'ya'ya mata dangane da cutar kansa, wato sankara. Shirin da ƙungiyar Societal Health Care Organization ta shirya domin wayar da kan mata. A wannan tasha tamu ta Kakaki TV, ku biyo mu tare da ni Nura Ahmad Hassan da sauran abokan aiki don ganin yadda baƙin da aka gayyata za su gabatar da jawabai waɗanda za su amfani al'umma. Ku biyo mu don ganin shirin yadda zai kasance.
Sunana Sumaila Lawal Abubakar. Oh, ni memba ce ta SHO wanda aka fi sani da Societal Healthcare Organization. Shirin ya ƙunshi wayarwa da mata kai ne akan kansan bakin mahaifa da take addaban mutane. Eh, bambancin taron bara da na bana, taron bara da muka yi mun yi shi ne akan kansar mama, wannan kuma kansar bakin mahaifa.
Sunana Fatima Bashir Uba.
Shin kin taɓa zuwa wannan taro?
A'a, wannan ne karo na na farko.
Me ya ja hankalin ki kika zo?
Wannan taro an yi shi ne saboda cervical cancer awareness. Kuma na ga ya kamata cewa na zo saboda mu yi screening, wa mutane screening su ga cewa suna da ɗauke da wannan cutar ko kuma ba su da ita. Shi screening ɗin idan aka yi shi yana da kyau, saboda idan ka ga cewa kana da ita, sai ka ɗauka mataki tun da wuri kafin ta kai wani stage.
Sunana Abdulaziz Jamil Muhammad. Na taɓa zuwa 2021, 2022 and also wannan shekara.
Wani irin shiri, wani amfani shirin ya taɓa yi maka a wannan?
Gaskiya abu ne ba ƙaramin abu ba sosai, saboda ni kaina na amfana sosai, na ƙarar da ƙannena da yawanci abokanai na, na kawo su suma sun shiga wannan ƙungiya, saboda ƙungiya ce ƙwarai da gaske tana ƙara taimakawa, kuma sannan ana amfanuwa da ita ƙwarai ƙwarai da gaske.
Kamar me za ka iya?
To masha Allah, a wannan ƙungiya kaga na farko ƙungiya ce babbar ƙungiya. An gina ta ne ina ji sama da shekaru baya. Dan ni ma gaskiya akwai da wata ƙungiya da nake ciki, akwai wata ƙawata da take ciki da ita ce ta kawo ni, take cewa ya kamata in zo wannan ƙungiya da muke ciki domin akwai amfanu kuma yana kyau in akwai like ƴan uwana, ƙannena kamar ko iyaye ma mata ko maza, yana da kyau na kawo su domin wannan ƙungiya, domin a gudu tare a tsira tare, domin a taimaki kai baki ɗaya daga wannan cuta da ake ciki.
Sunana Barista Hafsat Galadanci.
To shin aƙalla yanzu kin zo wannan taro kamar sau
Eh, to ni dai wannan zuwa na na uku kenan. Amma ƙungiyar nan ta fara wannan taro tun 2017, kaga shekara 7 kenan ko 8 kowanne. Amma da ana yin shi ne na ciwon kansar mama. To this year ne ya zama ba breast cancer ba, ya koma kansar bakin mahaifa, cervical cancer.
Me za ki bayyana wa masu kallo?
Eh to gaskiya taro ne kaga kamar yanzu yanda aka gama, za ka samu jawabai daga ƙwararrun likitoci, za ka samu jawabai akan asibitoci da wurare da za ka iya zuwa a yi maka testing, za ka san symptoms da zai zama in dai ka kai muddin wato ka kai shekara irin 25 ɗin nan zuwa sama, to ya kamata lokaci zuwa lokaci ka dinga zuwa ana duba ka domin ka samu a kuɓutar da kai daga wannan cuta.
Na biyu, da yawa daga cikin gano matsalar na da tanadar maganinta da rigakafin duka ba daga cikin mu yake fitowa ba, daga waje yake fitowa. Wani daga cikin kasawan mu. Ina da kyau a ce da gwamnatocin mu da masu faɗa a mu su ba da duk abin da za a yi a ce likito yanzu a ce doktocin nan guda biyu suka gano wannan cutar a Afirka misali, suka fito da maganinta, wa zai musu? A guje za a karɓa shi. Yasa lokacin da aka yi rigima akan polio a nan Kano, mutane suka ce ba za su yi ba, sai aka ce a tafi Indonesia, ƙasar musulmi. Sai aka ɗauko ta Indonesia, ana kawo magana ta mutu, kowa ya karɓa. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata a daga abu na uku kuma da na ɗan dudduba, sai na ga cewa ita haƙiƙa kamar yanzu shi wajen gwaji na shi wannan rigakafi na ta kensa ta mahaifa, wato ba wai a Najeriya ba, duk duniya musulmi mata sun fi kyamarsa, har a Amerika. Kuma abin da wani likita ya faɗa abin mamaki, ya ce baturiya tana harkar da komai na zamani, wayayya, yar duniya, yar boko, baturiya, amma in ta musulunta kuma sai ta zo tana kyamar a yi mata wannan gwajin. Saboda wannan ko ba aibi ba ne, martaba ce ta musulunci da ya koya mata kame kansu da tsare jikinsu. To amma su kuma idan mutum ina kyamar abu, in kana so ya karɓa, to sai ka duba ga to wace hanya za ka zagayo kai masa wanda ba zai kyama din ba. Da haka yanzu zancen da nake yi, maybe in aka sake duba za a samu ƙarin bayani cewa a Manchester University sun yi ƙoƙari su shawo kan wannan matsalar, saboda duk mata musulmi su daina kyamar yin gwaji ɗin, tunda abu ne wanda ya shafi kamar ba kamar haihuwa ba ce, dole ta zo, ko me za a ce larura a haƙura, wannan ko gwaji ne. Saboda haka sai aka ce yanzu sun ga sun yi bincike tun a shekara ta 2020, sun ga cewa za a iya yin gwajin nan ma na kansar mahaifa ta hanyar auna fitsari kawai. Kinga idan auna fitsari ne, wannan zai sa mata musulmi da za su kyamaci abin ba. To irin wannan alternatives din su ne nake gani yana da kyau stakeholders su ma su rinka la'akari da su.
To masha Allah malam, mun gode. Zainab, bari mu ji daga gare ki a ɓangaren ku na masu saka ido, masu bibiya, wani kira za ku yi wa stakeholders ko gwamnati ko waɗanda abin ya shafa wurin ganin cewa apart from forcing mutane ko kuma irin tursasa su, wani salo za su bi wurin ganin cewa eh, sun ɗan karɓi wannan abu ba tare da ƙyama ko wani damuwa ba?
A gaskiya na ji daɗin bayanin da malam ya yi, saboda yana daga cikin abubuwan da suke ba da manya-manyan ƙalubale. Saboda yawanci mutanenmu suna da ƙyama da duk wani abu da za a ci daga gurin Turawa ya zo. Saboda haka kiran ni da zan yi ga gwamnati, ya kamata a ce muna da mutane masu ƙwaƙwalwa, ga irin su Dr. Mustapha, oncologist kamar shi ƙwaya nawa ne a jihar Kano? Shi kaɗai ne. To me zai hana gwamnati ta ɗibi yaranmu ta tura su su je su zama ƙwararru ta wannan fannin? Ai ba wai kai biyu suka fi ba su Turawan. Sannan kuma bayan haka, kamar a jihar Kano akwai Kano Cancer Care Center, wadda tana nan an gina ta, an zuba kayan aiki da komai, amma har yanzu bata fara aiki ba. To me gwamnati take jira? Jan kafar me ake yi? Duk da ana muna ta kiraye-kiraye akan ya kamata gwamnati ta yi abin da za ta yi wannan center ɗin ta zama ta fara aiki yadda ya kamata, amma yau sai kwan gaba kwan baya ake yi. To yana daga cikin kiran da za mu yi gwamnati. Sannan kuma a sauƙaƙa tsare-tsare, policies na yadda mutane za su zama suna da access da abin, ba wai iya access kawai a ɗauko maka allura a ce za a yi maka ba, har da bayanan wayar da kan, ya zama cewa an canza approach ta yadda za a riƙa miƙa wa mutanen, ta yadda duka wani abu da za su taso da shi, especially na game da abin da ya shafi myths da misinformation ɗin, a yi aiki tare da 'yan jaridu lungu da saƙo ko ina. Muna da gidajen rediyo 30 da nawa, muna da gidajen TV, ga social media, ya zama cewa an ɗauki abin an zama ana wayar da kan al'umma, yana zuwa duk irin guraren da abin baya kaiwa. Sannan muna yawan faɗa wa mutane duk inda muka shiga cewa idan ba a yi sharan masallaci ba, za a yi ta kasuwa.
To ina da wannan za mu datse ki, Malama Zainab. Kamar yadda na ce, team ɗin da aka haɗa gaskiya kamata ya a ce rana guda SHO ta ba mu don mu zauna, don bayanan da suke bakin su gaskiya ni kaina ina ta irin haba-haba ina so in ji su, amma lokaci ba zai bar mu ba. Godiya ta musamman ga shi Dr. Ahmad Hamza, Dr. Aminu Ismail Sagagi, Dr. Muhammad Inuwa Mustapha, ita Hajiya Nafisa Murtala Ahmad da ƙaramar su babbar su Zainab Ahmad Nasir, da ni kaina ne Muna Sa'idu Bello Bisa wannan gudunmawa da muka bayar a wannan dandali, da fatan mun ji kuma za mu kai har ƙasa. Amfanin mu ji, mu da muke enlighten mutane, muna da 'yan uwa na kusa da mu da watakila ma'aikatanmu da kuma waɗanda muna da alhakin nuna musu cewa ga yadda ya kamata a bi, ga yadda ya kamata a bi. Amfani da social media handles ɗinmu ma, mu ɗan karkata shi ya yi ƙasa kaɗan, saboda banda 'yan boko ma akwai 'yan waɗanda suke su ma middle class ɗin da suke on social media. Da fatan mun ji kuma za mu faɗaka. Societal Healthcare Organization, mun gode da wannan dama, kuma mun gode da foresight, resilience, profile da kuke da shi a kowane lokaci.
Masha Allah. Za a yi group picture naku, sannan kuma mu ma daga Societal Healthcare Organization akwai abin da muka tanadar muku. Sannan alhamdulillah, dalilin zama da professionals kenan. Yanzu Hajiya Nafisa Murtala ta ce in Allah ya yarda za ta da wannan panel ɗin a je gidan rediyo a yi discussion akan sympathy, kuma za ta yi convincing MD ɗinsu ya mai da shi.
The placards are there for you to read and learn. Ko da a ce yanzu ka shigo wajen nan, iya wannan kaɗai ya isa ya gaya maka komai da komai da aka yi a wajen nan. Menene cervical cancer? Menene symptoms ɗinsa? Ya ake kare cutar cervical cancer? Ya ake preventing ɗinsa? Please, a round of applause for
A samo maganin da za a yi waɗannan.
Za mu so mu ji cikakken sunanki.
Su ne CIN1 da CIN2, shi ake ganewa lokacin da ake screening. Shi yasa yake da
Kamar so tun yaushe kika fara zuwa wannan taro?
Wacce mace da take sexually active ya kamata a yi screening.
Wannan taro na cervical cancer, wannan shi ne karo na farko da na fara.
Amma Nigeria babu wani specific screening program, so muna offering
To, an gabatar da jawabai daban-daban a wannan taro, da me kika amfana a wannan wuri?
Wannan after wannan 6 weeks muna tura ta centers da areas da za a yi mata cervical cancer screening, wato pap smear.
Gaskiya na amfana sosai. Ga misali shine na ƙara sanin me ke janyo kansar bakin mahaifa, alamominta, hanyoyin da za a bi a kare kai,
Banda haka akwai waɗansu community screening kamar visual inspection da za a ɗan zuba acid kaɗan, ba wai acid mai tururi ba, a'a, za a sa a ga ko zai canza kala a gurin.
musamman ma allurar rigakafi ta wannan kansar bakin mahaifa.
Idan ya canza wannan kalar, yana iya nuna cewa
Wane kira za ki yi wa masu kallon ki dangane da muhimmancin yin wannan ita allurar rigakafi?
Kirana da zan yi ga al'umma shine kirana da zan yi ga al'umma, musamman ma mata 'yan uwana, shine mu daure mu yi wannan rigakafin da ake cewa na kansar bakin mahaifa, ba don komai ba don ƙara inganta lafiyar mu.
A wannan yanayin za a iya tura mutum zuwa asibiti. Wani lokacin za a yi laser coagulation ko kuma a cire mahaifa a wannan lokacin mafi ƙanƙanta, ko kuma a yi cone biopsy, ko kuma a yi cauterization. Duka waɗannan ba wani abin tashin hankali Amma idan ya
Ma'aikaciyar yaɗa labarai ce ke.
Kuma ana ganin cewar kuna da wata muhimmiyar rawa da za ku taka a wannan fanni don wayar da kan musamman su mata na ƙauye da wasu daga cikin birane. Me za ki iya faɗa wa masu kallon mu a kai?
Ya kamata a san
Farko dai shine ya kamata a ce wannan
Complications yana zuwa da abubuwa da yawa, saboda shi yadda ake gane wataƙila mace ma tana da cervical cancer, akwai za ta zo da abnormal vaginal bleeding, kawai zubar da jini za ta zo tana yi, ko postmenopausal bleeding, ko kuma bayan period ta dinga ganin jini yana fita, ko
faɗaɗa shi zuwa karkara, ba don komai ba saboda taron jawabin da na ji an ce talakawa ne suka fi
Kamuwa.
kuma bayan mu'amala ko saduwa da mai gida ta ga jini yana biyo baya, ko kuma ta dinga zubar da ruwa mai wari, ruwan nan kuma zai iya gauraye da jini, wato foul smelling vaginal discharge.
talakawa ne suka fi kamuwa da wannan cuta, kuma su suka fi shan wahala akan cutar, ba don komai ba saboda rashin wayar da su akan lokaci, kuma yana da
Duka waɗannan za su iya zama symptoms
Amfani a wayar.
yana da wahalar magancewa.
cervical cancer. Amma ba a ce duk mace da take
Wannan cuta ta kansa cuta ce da ta addabi al'umma gaba ɗaya. To ya kamata mata su dinga zuwa wannan taro da muke yi, saboda taro ne na wayar da kan al'umma. Muna wayar da kan al'umma ne akan wannan cuta da ta addabe mu, saboda a shekaru da yawa akwai mata da yawa da suka mutu, ko duk shekara duk ne akwai mata da suke mutuwa saboda wannan cutar kansa. Shi yasa muka ƙirƙiri wannan abun don mu dinga taimakawa matasa, ko in ce mata masu duk har maza ma suna da ita, amma kuma
Idan kiɗi ya canza, dole rawa ma ta canza.
mata sun fi shan wahala a kanta.
Shekaru da dama ina waƙar makan sankarar mamani, amma a yau waƙar ta canza salo Ina tafe da zancen sankarar bakin mahaifa ne.
To ya kamata mutane su dinga zuwa su dinga a dinga musu gwaji kyauta. Mu muna ma yin gwaji kyauta. Ya kamata su dinga zuwa saboda a dinga musu gwaji.
Sunana Injiniya Abba Malam, ɗaya daga cikin active members kuma
Ɗin a treating kafin su zama cervical cancer, sai tertiary a treating, usually using surgery ko chemotherapy ko radiotherapy.
kamar mai matsayi na ɓangaren abin da ya shafi tafiye-tafiye a wannan ƙungiya mai albarka.
Yadda aka yi bayani, babu ma radiotherapy center a Kano. So kun ga prevention is better than cure kenan.
To shin wannan taro domin me aka tsara shi?
Kuma wannan vaccine yadda aka yi bayani, akwai Gardasil da Cervarix wanda ake yi kyauta.
To wannan taro an tsara shi domin wayar da kan cutar sankaran mama wa mata, wanda muka jima muna yi for almost shekara, insha Allah yanzu abin da mun ɗauki shekara kusan 8 muna gabatar da wannan shiri.
So in conclusion, cervical cancer is one of the cancers that are preventable. An ce akwai hanyoyi da yawa da aka bi. So duk wanda ya kai kanshi aka mai vaccination ɗin cervical cancer, insha Allahu Allah ya kare shi daga mutuwa ta hanyar cervical cancer, sai kuma wani cuta za ta iya kashe shi, ciwo ya zama dole.
Saboda mahimmancin wannan taro ma bana ƙasar, amma kuma Allah ya taimake ni na squeezing time na zo na yi attending, kuma ga shi na kasance ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taro kamar yadda muka saba yi duk shekara.
Amma in dai kai rigakafi, saboda 97% of cervical cancer is caused by HPV, wannan insha Allah.
Ko za ki hau? Wani mana bari mu. Ashe an rushe mana An rushe wannan wajen rashin
Duk mai flyer ya daga, duk mai flyer ya daga, duk mai flyer ya daga. Laiban mun shirya, laiban mun shirya. Sama!
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna ci gaba da ainihin kawo muku wannan gangami na wayar da kan mata kan cutar kansa da aka fi sani da sankarar mahaifa a Hausa. Kuma yanzu haka kuna ganin yadda ake gudanar da tattaki ne bayan kammala taro da bayanai daga sauran manya-manyan baƙin da suke gabatar da jawabi. Masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, bayan jawabai da aka saurara daga likitoci da malamai da kuma ɗan jarida da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, kuma kun ga yadda aka gabatar da tattaki tun daga nan The Afisant inda aka gabatar da wannan taro zuwa gidan gwamnatin jihar Kano, aka kuma dawo nan The Afisant. Yanzu haka taro ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa don ganin shirin da kuma taron da aka yi ya zo muku, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar da ta shirya wannan taro ta Healthcare Organization kan wayar da kan al'umma, musamman mata, dangane da cutar kansa, wato sankarar mahaifa. Kuma a nan nima kaina nake cewa ku huta lafiya, sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Naku Nura Ahmad Hassan nake cewa huta lafiya.